Malai ce qira'atu suratul Mulk kullu laila. Mika'il, to daga yau ko exercise muke a rinka tilawa. Eh, qira'atu suratul Mulk. In har kana so ka tsira daga azaba ran alkiyama, ka rinka karanta suratul Mulk. Ita ce tabarakal ladhi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kullu lailatin, a duk dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita da suratul Sajada in ya zo bacci baya bacci sai ya karanta su. Sai ya karanta su. Ku zo ku ji. Malai ce qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce suratun min alquran. Allahu akbar. Ku ga wani jan hankali malam irin na annaba. Sura ne ga ta nan a cikin Alqur'ani. Sura ce kusukunta guda a daga cikin Alqur'ani. Ma hiya illa 30 aya. Kuma bata kasance ba face ayinta 30 ne kadai. Kaga hankalinka dole yanzu ka fara browsing. Wace sura ce? Wadda 30? Yaya, me labarinta? Me ta yi? Me za ta yi? Khasamat an sahibiha, wannan suran ta yi jayayya, ta faɗi in faɗi game da ma'abocinta. Hatta adkhalathu aljanna, har sai da ta sa ta faɗa Allah ya ce yana mun laifi, ta ce Allah ni ya karanta. To ai ya saba min Allah, ai kai ka saukar da ni rahama. Kun fara ne? Mala'iku su faɗa ta faɗa, ko Allah ya faɗa ta faɗa. Hatta adkhalathu aljanna, ba za ta bar shi ba har sai ta shigar da shi aljanna. Wacce ce? Yace wa hiya Tabarak. Ita ce sura mai tarin alkhairi. Tabaraka ai shine alkhairi ya yawaita. Ita ce tabaraka alladhi bi yadihi almulk. Sura ce a cikin Qur'ani, ayoyinta 30 ne kacal, amma fa tana jayayya. A ran alkiyama za ta zama lauya kenan na mai karanta ta har sai ta shigar da shi aljanna. Aka ce yayi laifi kaza, ta ce Allah kai ka ce kai ne ghafurur rahim. Bai yi kaza ba, ta ce ai ka ce rahmati wasi'at kulla shay, rahamanka ya yalwaci dukkan komai. To ya za a yi? Allah cetonsa, Allah ce an baki. Dama da azumi da Qur'ani za su yi ceto, to ga wani ɓangaren ceton yan uwa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙara cewa suratu, nan ya ce surata ko? Suratu Tabaraka hiya al-mani'atu min azabil qabr. Suran tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, hiya ita ce almani'atu mai hanawa min azabil qabri, daga azaban kabari. Idan mutum bai so a yi masa azaba a kabari to ya karanta ta. To in ka haɗa wannan hadisin da wancan sai nuna maka a kabari ba za ta bari a yi ma azaba ba, a can kuma ta tsaya ma za ka shiga aljanna. Saboda dama wanda ya tsira a kabari bai da azaba a lahira. An fahimci wannan ko? To kaga wannan hadisi ne ingantacce wanda malai ce na cikin Sahihul Jami', sannan Malam Nasiruddin Albani ma kawo shi a cikin Silsilatu Hadisi Sahiha, hadisi na 1140. To da malai ya kawo wannan gaba saboda alkhairan da ke ciki sai ce fahris ya akhil habib, ka kwadaitu sosai ya kai dan uwa abun ƙaunana. Wahrisi ayyatuha al-ukhtil fadila, ki kwadaitu sosai ke ma yar uwa mai daraja musulma, ala qira'ati suratul Mulk, wurin ganin kin karanta suratu Tabaraka kulla lailatin, a kowane dare. Kun ga kuma sai Allah ya sa a cikin daren muke. Kun fahimta? Eh, malam ko yara ne sun iya karatu ba su karanta su amsa, karanta su amsa. Kuma kaga duk gidan da akwai tabara fa ba talauci ciki. Za ka ga wasu asar ɗin sun zo suna maganan kora talauci da take ita da suratul Waqi'a. Ba a barin mutum da talauci. To wanda ma ba za a mai azaba a lahira ba zai tozarta ne a duniya? Ba zai tozarta ba.